Abu Malik da ke can bayansu yana ɗan shan mangwaro a hankali, yana jin gaba ɗaya zaman garin ya ishe sa, ya ɗan taɓa bakinsa saboda yana jin abin da suke faɗa, kasancewar yana da saurin ji kamar maciji. Cikin ransa ya ce, "Daman kalan zaren dole zai zama kalar yadin, kayan shirme sai shirmammu." Ya faɗa yana jin tsaki tare da juyawa zuwa cikin bukkar Barkiɗo. Ƙara kallon Julde ya yi sosai kafin ya ce, "Karatu kike so?" Da sauri ta ɗaga masa kanta tana zare yatsarta daga cikin baki. Murmushi ya ce, "Na maki alƙawari, in dai kika aure ni, ko mene kike so zan maki. Wannan alƙawari na ɗauka." Washe ƙananan jejjerun dafaffun haƙoranta ta yi cikin sanyin murya da kuma ɗan farin ciki da ya shige ta, ta ce, "To shi kenan. Kin amince za ki auren?" Ya faɗa yana mai kallon saman ƙirjinta tare da sauke ajiyar zuciya. Kafin ta yi magana ya ji daga bayansa an ce, "Jarumtarka ita ce za ta tabbatar cewa ka dace da aurenta ko kuma a'a. Ka daina saye zuciyarta domin za ka cutar da ita, saboda ba kai kaɗai kake son ta ba. Ka mori ƙarfinka ya baka ita." Labbo ya faɗa yana jira sandar hannunsa. Miƙewa Barkiɗo ya yi kafin ya fuskanci Labbo ya ce, "Idan batu kake na jarumta, to ka ɗauka Julde ta zama tawa. Idan kana maganar ƙarfi ne, ka san cewa wajen ka tarar. Idan maganar saya zuciya kake, wannan saƙo ne daga zuciyar da take so zuwa zuciyar da ake so. Ina fatan ka fahimta." "Aradun Allah ƙarya kake. Julde matana ce, ni ne zan aure ta. Idan baka shirya ba, ka shirya shaɗi. Aradu, jikinka zai faɗa maka." Juyawa ya kalli Julde saboda ya ga yanayin da take. Tana nan zaune ta cure waje guda, sai faman juya idanu take da kuma alamun bata fahimta inda zancen su yake ba. Ɗauke idanunsa yayi kafin ya juya ya kalli Labbo ya ce, "Na daɗe da shiryawa, ina maka fatan samun nasara." Yana faɗin haka ya juya zuwa cikin wata bukka. Bin bayansa Labbo ya yi da kallo kafin ya maida idanunsa zuwa ga Julde da ke zaune tana aikin tsotsar yatsarta, kamar zai mata magana, sai kuma kawai ya juya tare da nufar bukkar mahaifinsa. Abu Malik na shiga cikin bukkar kuwa zamewa ya yi tare da cire rigar jikinsa. Lumshe idanunsa ya yana taɓa baki kafin ya ware leɓɓansa cikin gajiya ya ce, "Kaya duk wari, hmm." Ya faɗa yana cilli da rigar tare da sanya hannunsa saman ƙirjinsa ya shiga shafa kwantaccen gashin ƙirjinsa. Tunani ne fal zuciyarsa a yanzu, kuma tunanin Mami shine ya fi damun zuciyarsa. Ina take? Waye ya ɗauke ta? Menene ya sanya Adam cewa shine ya ɗauki mahaifiyarsu? Menene ya sanya yake zarginsa? Wannan tambayoyin su ne suka taru a cikin zuciyar Abu Malik, amma sam ba shi da amsar su gaba ɗaya. Yaushe ya dawo garin ma? Tafin hannunsa ya sanya a saman goshinsa ya shiga ɗan murza goshinsa a hankali yana sauke numfashi. Tauna leɓɓansa ya yi, zuciyarsa na tsananta bugu. A hankali ya sauke wata wahalalliyar ajiyar zuciya tare da sanya hannunsa a daidai tsakiyar ƙirjinsa ya ɗan matse wajen. Idanunsa ne ya sauka a saman zanen da ke ƙirjinsa har zuwa ƙasan cibiyarsa. Lumshe idanunsa ya yi a hankali ya furta, "Ina kike Mami? Mami, ki dawo cikin dangi." Ya ƙara zancen yana ɗan rintsa idanunsa. Da wannan tunanin kuma bacci ya ɗauke sa. A can wajen ruga kuwa, tuni Arɗo ya sanya aka buga tambura na sanarwar. Kafin ka ce me, dukkan jama'ar da ke cikin rugar, maza da mata, yara da manya, sun halarci kiran Arɗo. Bayan kowa ya zo ne Arɗo ya gyara zamansa tare da fuskantar jama'ar rugar ya ce, "Kamar yadda muka sani a al'adance, idan manema suka yi wa yarinya yawa, akwai wata hanya domin kawo mafita da kuma samun sauƙi wajen ware mutum guda wanda ya amsa sunansa jarumi, jarumin da zai zama miji ga wannan yarinya. Haka ne?" Gaba ɗaya suka amsa da eh. Gyara zama yayi ya ce, "Akan maganan Julde ne. Yaro Labbo ya ga Julde yana so. Ga wannan yaro nawa Barkiɗo ya ga Julde yana so. Kowa kuma ya cancanci a bashi a aurenta. Bisa wannan dalili ya sanya za mu yi abin da muka saba a al'adance. Ma'ana za mu gabatar da shaɗi tsakanin manema biyu.
Wanda ya samu nasara shi kenan ya samu auren wannan yarinya. Gaba ɗaya suka yi na'am da zancen Arɗo, kafin ɗaya daga cikinsu ya ce, "Yaushe ne za a gabatar da shaɗin?" Arɗo na miƙewa tsaye ya ce, "Babu jira ai, dukkan maneman su shirya, gobe za a gabatar da komai." Wani murmushin jin daɗi Barkindo ya yi yana mai miƙewa tsaye tare da shigewa bukkar Arde Manga, babban yayar shi, domin ya daɗe da fara shiri saboda zuwan irin wannan ranar. Shi ma Labbo wajen iyayensa suka nufa, nan kowa ya fara shiri. Abu Malik kam da ke bacci bai san me ke faruwa ba, yana jiyo hayaniya sama-sama dai, amma baya fahimtar komai. A wannan rana babu wanda ya kwanta bacci, gaba ɗaya aka fara shirin shaɗi, sai tsuma samari biyun ake, wanda suka kasance maneman aure ga Julde, wacce ita ma bata san abin da ke faruwa ba. Tana can bukka tana bacci, yatsanta na sanye cikin bakinta. A can masarautar kuwa, wani yammaci ne mai ɗauke da wata sassanyar iskar da ke kaɗawa, alamu ne da ke nuna cewa yanayin damuna zai fara, duba da yanayin yadda samaniyar ta cika da gajimare mai duhu da kuma ja. Gaba ɗaya waidan ta sauya, sai iska ake, garin ya yi kyau sosai, ga wasu kukan tsuntsaye da ke tashi a hankali. Junaid ke tafiya cikin kuzari da kuma izza, yana sanye da baƙar shadda mai kyau sosai, fuskarsa ta faɗaɗa da murmushi tunda ya ji saƙon cewa an ba shi auren Salima. Duk sanda ya shirya ya fito. Dalilin fitowarsa ma tun jiya yake kiran lambar bata amsa ba, shi yasa ya yanke shawarar zuwa ya same ta. Yana tafe bayi da barori na gaishe sa, a haka ya isa cikin sasan Queen Ayola. Tana zaune saman wata lallausar kujera mai kyau, ga hadimanta sai fifita suke mata duk da uban sanyin da ke tashi a falon nata. Ga wasu kuma na matsa mata ƙafafunta, wasu kuma na jera mata kayan motsa baki. A bakin ƙofar falon ya tsaya tare da neman iso wajen Queen Ayola. Ba a jima ba aka ba shi damar shiga. Bakinsa ɗauke da sallama ya shiga. Ganin mai shigowar ne ya sanya Queen Ayola yin wani ƙawataccen murmushi tare da ba wa Junaid umarnin shiga. Bayan sun gaisa ne Junaid ya ce, "Mai kan zab da alifin baki ɗaya, Salimat fa?" Cikin jin daɗin maganar ta Junaid ta ce, "Tana sasan Bola, ka je mana." Miƙewa yana faɗin, "Godiya nake, na barki lafiya jagorar alifin." Da murmushi ta bi bayansa da kallo, kai tsaye kuma sasan Bola ya nufa. Bayan an yi masa iso ne ya shiga. Suna zaune a falo suna cin abinci. Idan da sallar su kenan ya shiga. Malik da ke zaune saman kujera ya yi saurin tashi yana sakin kuka tare da nufar inda Bola take zaune. Murmushi ya yi ya ce, "Malik, ka girma, har yanzu baka daina gudun mutane ba." Bola ta ajiye cokalin hannunta tare da miƙewa. Bayan ta sha ruwa ta ce, "Ai na rasa irin Malik, ba shi da yarda gaba ɗaya." Ta ƙara maganar ta kama hannunsa tare da nufar ɓangarenta. Salima abinci take ci a hankali. Ganin ba ta da niyyar yi masa magana ya sa shi miƙewa tare da jan kujera ya zauna, yana mai kallon fuskarta ya ce, "Congratulations, madam." Juya idanunta ta yi ta ce, "For?" Murmushi ya yi tare da fara cin abincin plate ɗinta ya ce, "Soon za mu zama miji da mata." Daga nan ya ci gaba da janta da hira. Washe gari bayan ta yi shirin tafiya makaranta, ta nufi sasan King Tunde Muhammad Jalal. Tana zuwa ta samu Ummu Aiman zaune a gefe tana masa sannu. Zama ta yi cikin damuwa ta ce, "Yaya jikin nata yanzu, Ummu Aiman?" "Jiki alhamdulillahi, Salimat," ta faɗa a hankali gudun kada hayaniya ta dame sa. Shiru ta yi tana kallon mahaifin nata kafin ta ce, "Wai wani irin ciwo ne haka? A ce har yanzu babu sauƙi?" Ajiyar zuciya Ummu Aiman ta sauke ta ce, "To yaya za a yi da ikon Ubangiji, auta? Mu ci gaba da addu'a Allah ya dawo da zaki lafiya." "Amin," ta ce idanunta na sauka a bakin King Tunde Muhammad Jalal. Ganin wani farin yawu na fita daga cikin bakinsa yasa a hankali ta sanya yatsarta ta shafo yawun. Ganinsa yana yauƙi ne ya sanya ta saurin kai yatsar bakinta. Wani ɗaci ta ji ya gama bakinta. Da sauri ta miƙe tsaye tana faɗin, "Garin Maris?"
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gubar ƙunijini. Rugar Mahinjo. A hankali yake buɗe idanunsa wanda suka yi masa nauyi, bakinsa ɗauke da addu'a. A hankali kuma ya yunƙura tare da tashi zaune. Haka nan yake jin jikinsa wani iri ya yi masa nauyi, yana buƙatar motsa jiki sosai. Idanunsa ya ɗaga ganin Arɗo ya shigo, ga kuma kiɗa da ke tashi a rugar. Tun kallon farko da ya yi wa Arɗo bai sake kallonsa ba, kamar dai Dujal ya bayyana. Me ke faruwa? Ya faɗa yana jan numfashi. Duk an bi an cika mutane da ihu. Kallonsa Arɗo ya kafin ya ce, wasan motsa jiki ne. Da sauri ya buɗe idanunsa kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce, "Ball or what?" Ya faɗa yana miƙewa tsaye tare da yin waje domin jikinsa duk ciwo yake masa. Yana fita kuwa mutane da yawa sai kiɗe-kiɗe ake. Bayansa Arɗo ya biyo ya ce, ko kana so ne? Lumshe idanunsa ya yi tare da buɗewa. Arɗo ya ce, to mu je na gabatar da kai. A hankali ya bi Arɗo jiki babu ƙwari. Barkiɗo ne da Labbo a tsakiyar filin, kowa jikinsa da guru, jikinsu sai rawa yake. Ga wata zabgegiyar bulala a hannun Barkiɗo, da alama shi ne zai fara dukan Labbo. Kana ganin bulalar ka san ta yi shekaru a jiƙe saboda yadda ta kumbura. Arɗo ne ya ce, an samu ƙarin manemi, yanzu jaruman namu guda uku ne. Jin haka ya sa Labbo tsorata da kuma firgita. A hankali ya dinga janye jikinsa kafin ka ce me ya nausa cikin jeji domin tsira da ransa. Domin labari ya zo masa har da kitson kibira aka saka wa bulalar Barkiɗo. A hankali Abu Malik ya dawo tsakiyar filin, a ransa ya ce, ba na faɗa wa Ummu na girma ba, bari na yi wa wannan dukan zan ba ta labari. Ya faɗa yana cije baki. Barkiɗo ne ya ce, kai baka san komai akan wannan abun ba, kada ka yi asarar ranka, ka janye ka bar min kamar yadda ɗayan ya gudu. Abu Malik da bai san kan abun ba ya kalli Barkiɗo yana mai ɗan tsotsar bakinsa kafin ya ce, ba a sauya min ra'ayi, idan na ce zan yi to zan yi, kada ka cika ni da ihu, ka yi abin da ya dace. Ran Barkiɗo ne ya ɓaci, a ransa ya ce, za ka ci ubanka yanzu yanzu, mahaukacin banza kawai. Ya ƙara maganar yana fincike rigar jikin Abu Malik. Nan da nan surar jikinsa ta bayyana mai cike da haiba. Ga zanen ya fito raɗau gwanin sha'awa. Ƙuri Arɗo ya yi masa da ido. Ana haka aka ba wa Barkiɗo umarni. Gyara tsayuwa ya yi sosai tare da riƙe bulalar hannunsa da kyau. Babu zato babu tsammani Abu Malik ya ji an zabga masa bulalar a tsakiyar bayansa. Rintsa idanunsa ya yi saboda tsananin azaba da kuma raɗaɗin da ya shige sa a lokacin guda. Kafin ya dawo daga gigin dukan Barkiɗo, ya ƙara shimfiɗa masa wata bulalar a tsakiyar bayansa zuwa tsakiyar kansa. Dunƙule hannu Abu Malik ya yi tare da langwaɓar da kansa gefe guda. Cikin azababben zafin da ya ratsa masa jijiyar kansa, ya buɗe bakinsa ya ce, "Oh." Ajiyar zuciya Abu Malik ya sauke tare da rintsa idanunsa saboda wani azabar da ya ji ya ratsa saman fatarsa yana neman gigita masa lissafi. A hankali kuma wata zufa ta fara yanko masa, yadda jikinsa ke rawa kaɗai zai fahimtar da kai tabbas bulalar ba ƙaramin shigarsa ta yi ba. Jikinsa ya ture waje guda, yana jin yadda naman jikinsa yake rawa tamkar zai ciro daga jikin ƙashinsa ya faɗo. A hankali ya fesar da numfashi daga cikin bakinsa yana mai jan numfashi tare da gyara tsayuwarsa, yana mai shigar da leɓɓansa cikin bakinsa yana tsotsa. Sweet da ke can gefe ta shiga tsalle tana sakin ƙara tare da ɗaga jela. Ƙuri ya yi mata da idanunsa kafin ya ga wasu ruwa na taruwa a cikin idanunta. Ƙara rintsa idonsa ya yi a hankali kuma jikinsa ya ci gaba da ɓari yana mai ɗan tauna leɓɓansa. A karo na uku kuma Barkiɗo ya ƙara saita bulalar hannunsa tare da sakarwa Abu Malik a tsakiyar bayansa. Shi ne kawai abin da bakinsa ya iya faɗa domin azabar da ya ji ta wuce ya buɗi bakinsa ya yi ihu. Gaba ɗaya tsokar jikinsa rawa take, bai taɓa samun kansa cikin azaba mai raɗaɗi a jiki irin na yau ba. Wata kyakkyawar ajiyar zuciya ya sauke tare da tauna leɓɓansa. Gumi ya shiga tsatstsafowa a tsakiyar goshin kansa. Lokacin da Barkiɗo ya sakar masa bulala ta biyar, Cikin jin daɗin da kuma farin cikin samun nasara kuma Barkiɗo ya ƙara sakarwa Abu Malik bulala ta 10 a gefen hannunsa. Yana tsaye cir daga inda yake, ko motsi bai yi ba, kansa a ƙasa, ilahirin jikinsa kuwa rawa yake, ga wata zufa da ke yanko masa a dukkan ƙofofin jikinsa, leɓɓansa sai rawa suke saboda tsananin azaba da kuma raɗaɗi haɗi da zugin da ke gigita masa fatar jikinsa. Gefe kuwa Arɗo ne da Lamiɗo zaune suna kallon mamaki duk ya cika su, ganin ko wani kyakkyawan motsi Abu Malik bai ba, bare a sanya ran cewa zai sanya kuka kana ya gudu daga cikin rugar baki ɗaya. Lamiɗo ne ya gyara zamansa tare da sakin murmushi, kana ya fuskanci Arɗo ya ce, da kasantuwar baƙon mutumin nan zai shanye dukkan bulalar da za a yi masa, yanzu ana bulala ta 22 ne, bulala takwas kawai ta rage masa, amma ko motsi bai ba, bare ka sa ran cewa hawaye zai zuba daga cikin idanunsa. Na tsorata da al'amarin sosai. Murmushi Arɗo ya yi kafin ya juya ya sauke idanunsa akan fuskar Barkiɗo, wanda shi ma tashin hankali ya bayyana ƙarara saboda ganin ya yi bulala ta wajen 25, amma babu alamar Abu Malik zai kuka ko kuma ya gudu daga cikin filin baki ɗaya. Idanunsa ya ɗauke daga kallon Barkiɗo kafin ya juya ya kalli Lamiɗo ya ce, burina daman wannan mahaukacin ya shanye wannan bulalar, domin ba ƙaunar Barkiɗo ya auri wannan yarinyar nake ba. Ka san abin da yake gabanmu, ka san kuma dalilin da ya sanya na raba Modibbo da ransa. Wannan dalilin ya sanya ita ma nake son ganin bayanta, amma Allah bai ba. Na yi amfani da wannan damar ne wajen ganin ta yi nesa da mu baki ɗaya, yadda za ta mance ta taɓa rayuwa cikin Fulani, balle kuma ta tuna sunayenmu. Jin daɗi kuma duk inda ta gan mu ba ta taɓa fahimtar su waye ba, balle kuma ta kama sunayenmu baki ɗaya. Zan yi farin ciki sosai ashe wannan mahaukacin ya samu nasara ya je can su ƙarata shi da ita. Cike da gamsuwa Lamiɗo ya jinjina kansa kafin ya juya ya kalli Abu Malik a daidai lokacin da Barkiɗo yake sauke masa bulala ta 30 cif. Juyawa ya kalli Arɗo ya ce, ta yaya kake tunanin bulalar da aka yi masa za ta dame sa? Kalle sa da kyau, wannan ba shi kaɗai ba ne, akwai tsari mai kyan gaske a jikinsa wanda shi kansa bai san da su ba. Hatta wannan magen da yake tare da ita rai da rai ban amince da ita ba. Tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amarin da yake tare da shi, tabbas akwai kuma tarin ƙadarori a cikin rayuwarsa. Miƙewa tsaye Arɗo ya kafin ya ce, ba wannan ke ban mamaki ba, tsarin kyawun halittarsa, haibarsa da zallar isa, ƙasaita, zanen ƙirjinsa yana fusgata sosai. Kana ganinsa ka ga babban mutum wanda rayuwa cikin talakawa sam bai saba da ita ba. Sauƙin kansa kuma abin burgewa ne, yana rayuwa da mu babu ƙyamata. Abu ɗaya na lura, baya son ihu a saman kansa. Ranar yake tambayar a nan menene ya sanya ya zama mahaukaci? Mahaukacin gaske ne ko kuma na ƙarya? Wane dalili ya sanya 'yan uwansa turo sa cikin birnin Ɓera? Ko ƙaunarsa ne ba sa yi? Shiru gaba ɗaya suka yi tare da nufar inda Abu Malik yake. Barkiɗo kam baya ya yi tare da neman waje ya zauna. Shi kansa da ya yi dukan jikinsa mugun ciwo yake sosai, amma al'amarin Abu Malik ya firgita sa sosai, yana dannewa saboda kada mutane su fahimci halin da yake ciki. Abu Malik kam gaba ɗaya baya gane abin da yake faruwa, ya daɗe da shiga ɗayar duniyar tasa tun lokacin da ya ce "Osh." Hannunsa gaba ɗaya ya dunƙule waje guda, jikinsa duk ɓari yake, yayin da jijiyoyin kansa suka fito suka yi raɗa-raɗa a saman goshinsa. Jin alamar tafiya ne kuma ya sanya ya juya ya kalli gefensa, ganin Arɗo da Lamiɗo na nufo inda yake tsaye ne ya sanya da wani irin sauri ya juya ya nufi wata bukka da ke kusa da shi, ko kallon gabansa baya iyawa. Sweet na ganin haka ta rufa masa baya, jikinsa na wani irin ɓari na azaba, ya faɗa cikin bukkar tare da faɗawa saman wata tabarmar kaba da ya gani. A hankali ya ɗaga idanunsa da niyyar ya jawo Sweet jikinsa, jin babu Sweet kusa sai kamar mutum a kusa da shi ya sanya bai jira tsayawa komai ba, ya sanya tattausan hannunsa.
Wanda yake fidda wani irin gumi mai zafi ya jawo wanda ya ji kusa da shi a jikinsa. Cikin bacci Julde ta ji an matse ta sosai kamar za a raba ta gida biyu. A hankali ta motsa domin yin baya, amma riƙon da Abu Malik ya yi mata ba na wasa ba ne, ya matse ta sosai a jikinsa tamkar zai mayar da ita ciki. Yadda jikinsa ke rawa haka nata ya shiga rawa, domin tsoro ne ƙarara ya ratsa mata zuciya. Wata lafiyayyar ajiyar zuciya AM ya sauke, yana mai ƙara shigar da Julde jikinsa. A wannan lokacin baya gane fari balle baƙi, burinsa kawai ya ji sa jikin wani ko zai samu nutsuwa. Ga wani sanyi da yake ratsa masa ƙafofin jikinsa. Jin wani ɗumi na fitowa daga jikinta ne ya sanya ya ƙara sauke numfashi tare da rumtsa idanunsa, yana tauna leɓɓansa wanda suka yi jajir sai ɓari suke. A hankali ya ƙara sauke wani numfashi yana ɗan tura kansa cikin tsakiyar cikinta. Ɗumi da kuma taushin fatarta ya sanya ya ɗan fesar da numfashi cikin son samawa kansa nutsuwa daga cikin azabar da yake ji ne ya sanya gaba ɗaya ya murgine gefe guda, yana mai ƙara sanya dukkan hannayensa guda biyun tare da matsa ƙugunta, wanda har sai da Julde ta saki wata ƙara tana kwaɓa fuska za ta saki kuka. Jin sautin ƙara a kunnensa ya sanya a hankali ya ɗan matsa ƙugun nata, domin gani yake kamar daga nan ɗumin jikin nata yake fitowa. Shi kan sam bai san wace ce ko waye a kusa da shi ba. Duka wannan abun yana so ya ji sassauci daga azabar da Barkiɗo ya gana masa. A hankali kuma ɓarin jikinsa ya fara raguwa, yana mai ɗan ƙara shigar da ita faffaɗan ƙirjinsa. Ganin bata cika ƙirjin nasa ba ne ya sanya a hankali ya ƙara tsuke hannayensa domin ya samu ya ji ɗumin sosai. A hankali numfashin cikin bakinsa yake fita yana dukan saman fuskarta, wanda ya sanya take sauke ajiyar zuciya saboda ƙanshin da ke fita daga bakin nasa da take shaƙa. So take ta san wane ne, amma babu idanun gani. Shiru ta yi ta zuba wa sarautar Allah idanu. Abu Malik kam a hankali kuma a wahalce yake fidda wani numfashi mai zafin gaske, sai tauna leɓɓansa yake cikin ransa banda ya Allahu ya Rahmanu babu abin da yake ambata. A hankali kuma ya tura tafin hannunsa cikin rigarta tare da manne tafin hannunsa da ke fidda wani gumi a tsakiyar jikinta. Ajiyar zuciya Julde ta ja saboda wani azababben zafin da ya ratsa mata fatar jikinta na kusan minti 20 kafin ya fara sauke ajiyar zuciya. Numfashi na sauka a hankali, gaba ɗaya jikinsa ya saki cikin nutsuwa kuma yake zamewa daga jikinta yana murginawa baya. Sai kwaɓa fuska yake yana tsotsar leɓɓansa wanda suka yi jajir saboda taune su da yake. A haka baccin wahala ya ɗauke sa. Baya ta yi tana ɗan zaro ido waje tare da turo bakinta gaba. A hankali ta miƙe zaune tare da ɗaukan sandarta cikin nutsuwar da take tare da ita ta fara lalubar hanya. A haka ta samu ta fita daga cikin bukkar. Hancinta bai bar jiyo mata ƙamshin da ɗumin bakinsa ba. Kwaɓa fuska ta yi a fili ta ce, "Mugunta kawai, wannan ƙamshin sai ka ce me." Ta ƙara maganar tana murguɗa bakinta. Arɗo da Lamiɗo wajen Barkiɗo suka nufa kafin su zo inda yake. Ya miƙe tsaye yana kallon mahaifinsa ya ce, "Na cinye shaɗi, ni ke da Julde, don haka a ɗaura mana aure kawai." Kallonsa Arɗo ya yi kafin ya yi murmushi ya ce, "Da ka dake sa ka ga hawaye ya fito? Ya fita daga cikin idanunsa? Ko kuma ka ga ya motsa daga inda yake bare ka yi tunanin zai gudu? Tabbas ka dake sa, amma hakan baya nufin kai ne da Julde." Lamiɗo ne ya kalli Barkiɗo kafin ya ce, "Yadda ka dake sa shi ma zai rama wannan dukan idan ka shanye bulala 30 ɗin da zai maka kamar yadda ya shanye, to sai a nemi mafita domin duk kun cika jarumai. Idan kuma ka kasa shanye bulalar, to tabbas wannan baƙon mutumin shi ke da auren Julde." Yaushe zai rama dukan nasa da na yi masa? Ta yaya kuke tunanin wannan zai min dukan da zan yi kuka? Sai dai a yi kukan doki. Barkiɗo ya faɗa yana cije bakinsa domin ya san Abu Malik ba zai taɓa yi masa dukan da zai gigita masa lissafi ba. Arɗo ne ya kalli jama'ar wajen baki ɗaya tare da faɗin, "Kamar yadda kuka sani, idan an yi shaɗi ba a Mai da martani sai shekara ta zagayo, amma duba da yadda abun ya zo a bazata, babu zato balle tsammani, wannan baƙon mutumin ya shiga cikin jerin mutanen da suke son wannan yarinya. Bisa wannan dalili ya sanya gobe za a mai da martani. Idan baƙo ya samu nasara a kan Barkiɗo, shi ke nan shi ke da yarinya. Idan sun yi kunnen doki, ma'ana Barkiɗo bai yi kuka ko ya gudu ba, to sai a ba wa yarinyar zaɓi, ta zaɓa a cikinsu, wanda ya zaɓa shi za a ba ta. Gaba ɗaya mutanen rugar Mahinjo suka haɗa baki wajen faɗin hakan ya yi kyau. A haka taro ya watse, wasu na yi wa Barkiɗo fatan nasara domin shi ne nasu, wasu kuma na yi wa Abu Malik fatan samun nasara domin sun san cewa Julde ba daɗi take ji ba a wajen su Arɗo. Tsoron kuma da ake wa Arɗo ne ya sanya a duk matan rugar suka kasa ɗaukan Julde su riƙe a wajensu.